Jagora a jam'iyyar NNPP ya fusata, inda ya bayyana cewa rashin adalci a shari'ar zaɓen Kano na iya haddasa tashin hankali. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Jam'iyyar adawa ta NNPP a Najeriya ta ce hana ta, wato ƙwace mata zaɓen da ta ci a jihar Kano, zai iya janyo tashin hankali da zai yaɗu zuwa sauran ƙasashen Afirka. Wata sanarwa da muƙaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa Abba Kawu Ali ya fitar, kuma babban jami'i mai binciken kuɗi na jam'iyyar Ladipo Johnson ya karanta a gaban ofishin jakadancin ƙasashen yamma a ranar Laraba, NNPP ta yi iƙirarin cewa akwai alamun da ke nuna cewa ana yunƙurin yi wa zaɓen mafi rinjayen al'umma, wato na Kano, zagon ƙasa. 'Ya'yan jam'iyyar suna ci gaba da zanga-zanga a Kano tun bayan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ya sake tabbatar da soke nasarar gwamnan NNPP, wato Abba Kabir Yusuf. A ranar Laraba kuma magoya bayan jam'iyyar sun yi zanga-zanga zuwa ofishin Tarayyar Turai da ofishin jakadancin Amurka da na Birtaniya da Hukumar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, wadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na Najeriya yake jagorancin ƙungiyar. Suna dai nuna ɓacin rai ne kan hukuncin zaɓen gwamnan Kano da kotun ƙorafin zaɓe da kuma ta ɗaukaka ƙara suka yanke akan zaɓen gwamnan jihar Kano da ya baiwa Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya gaskiya. Ladipo Johnson ya ce tuni hankula suka tashi a Kano yayin da mutane ke ganin cewa an yi musu maguɗi a zaɓen na shekara ta 2019. Ya ce jam'iyyar ba za ta yi masa, wato ba za ta yi wasa da ainihin takardar hukuncin kotun ɗaukaka ƙara ba, kuma za su yi duk abin da ya kamata bisa tsarin doka domin ƙwato abin da duniya ta sani cewa nasu ne. Yayin da NNPP ta garzaya zuwa kotun ƙoli don bin kadunsu, wato sun damu da batun zama lafiya musamman na jihar Kano da kuma arewacin Najeriya baki ɗaya. Don haka suna son kotun ƙoli da ta yi adalci wajen dawo da al'ummar jihar Kano da gwamna Abba Kabir Yusuf nasara. Yayin da suka tunkari kotun ƙarshe, hankula sun tashi a Kano, kowane lungu da saƙo a cewar su na jihar na cike da ɓacin rai, inda batun hukuncin kotun ya zama batun da ake tattaunawa a ko'ina, musamman kan tituna, ofishi da gidaje, in ji jam'iyyar ta NNPP. Ta ce tana son faɗa wa shugabannin duniya cewa abin da ake shirin yi abu ne mai, wato ba abu ne mai kyau ba ga Najeriya, haka ma har da sauran ƙasashen Afirka da duniya baki ɗaya. Yunƙurin ƙwacewa al'umma nasara a Kano zai haifar da sakamako kan al'ummar, wato al'amuran siyasa, tattalin arziki da kuma rayuwar mutanen jihar, in ji jam'iyyar ta NNPP. Haka zalika jam'iyyar ta kuma yi kira ga masu ruwa da tsaki, ciki har da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, ƙungiyar gwamnonin Arewa, ƙungiyoyin sanatocin Arewa, ƙungiyar 'yan majalisar wakilai na Arewa, ƙungiyar shugabannin majalisun dokoki jihohi na Arewa, ƙungiyar Kiristoci na Arewa da kuma malamai daga jihohi 19 na Arewa da su janyo hankalin shugaban ƙasa da kotun ƙoli wajen tabbatar da cewa an yi wa jam'iyyar da kuma al'ummar Kano adalci. To a biyo ma cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin da ɗumi a tashar mu ta ARA Digital.